أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد. Barkanmu da dawowa wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je. Idan ba ku manta ba, mun tafi wannan hutu ne a daidai lokacin da malam ke ta mana bayani har ya gangaro ya zo daidai inda yake mana bayani akan abin da ya halatta a yi jingina da shi, ta yadda muka ga malam ya kafa mana wata ka'idan da shari'a ta sanya cewa duk abin da ya halatta a siyar da shi, to ya halatta a ba da shi a matsayin jingina. Don haka malam zai ci gaba mana da bayani filla-filla dangane da abin da ya shafi menene ya halatta a yi jingina da shi. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kamar yadda muka yi ishara, Malam Abubakar, malaman musulunci, Allah ta'ala ya musu rahama ya musu tukuici da gidan aljanna, suna cewa kullu ma jaza bai'uhu jaza rahnuhu.
Na'am. Amin.
Duk abin da ya halasta a sayar da shi, to ya halasta a ba da jinginan shi. Kaga kamar yadda muka ba da misali, gida, mota, waya da makamantan irin waɗannan, duk ya halasta a sayar da su.
Na'am.
Kuma akwai abin da yake tabbatacce ne, akwai wanda yake mai motsi ne, kamar dabba, kaga ya tana yin motsi.
Na'am.
Gida abu ne yake tabbatacce da makamantan irin waɗannan duka.
Na'am, kaman gona ko Kaman gona kenan.
Na'am, kace? Kaman gona da irin waɗannan abubuwan.
Eh. Kaman kamfani in ya Na'am.
Yawwa, ko wani kamfani ko wani abu makamantan irin waɗannan. To sai dai malamai suka ce akwai abubuwan da, in na ce malamai ina nufin malaman zamani.
Shari'a to na zamani?
Yawwa, malaman shari'a na zamani, domin akwai wasu abubuwa wanda yake shari'a ta zo da shi.
Na'am. Na'am.
Idan ka tambaye fuqaha'u shekara 500 da suka wuce, kai shekara 50 ma, akwai abin da bai bullo ba, babu hukunci.
Bai riga ya bullo ba, ba a san da shi ba.
Malaman musulunci suka ce a yau baya halasta mutum ya ba da jinginan passport ɗin shi.
Fasfo dai da ake hawa jirgi da shi ake tafiya gari da gari.
International passport, ba hoton passport ba, international passport, ko kuma lasin na tukin mota, ko kuma national ID card.
Na'am. Na'am. To. Na'am.
Duk wannan bai halasta mutum ya jinginan su ba.
Tare da cewa abubuwa ne masu muhimmanci.
Yawwa, amma ai abin da isa ai su bai halasta a sayar da su ba.
Na'am.
Bai halasta ka sayar da passport ɗinka ba.
Eh, tunda wani ba zai ansa ya amfani da shi ba.
Ya ma hau wani ma ya siya ya hau ya je airport ya ga yadda za su kare da ainihin jawazat.
To. Matakan jami'an tsaro.
Me ake ce ma jawazat? Immigration.
Immigration.
Ba za su yadda ba. Musulunci bai yadda ka sai da passport ɗinka ba. To da haka ba za ka ba da passport ɗinka a matsayin jingina ba. Shi yasa kake ganin ko hukumomi a ƙasashenmu, ka ɗauki ƙasarmu mai albarka Najeriya, idan mutum ya zama ya ci dukiyar ƙasa, sai gwamnati ta ƙwace passport ɗin shi.
Na'am.
Domin idan ta ƙwace passport ɗin shi, kamar ta ƙwace shi ne, kamar ta riƙe shi ne.
Na'am.
To ba za ka sayar da kanka ba ai.
Na'am.
Kamar yadda ba za ka sayar da hannunka ba.
Na duk wani abu da ya takaita da mutum ne shi kaɗai, ba wanda wani zai iya amfani da shi sai shi ɗin.
To bai halasta a ba da jingina ba. Shi yasa a nan kake ganin malaman musulunci suka ce mutum bai halasta ya sayar da jinin shi ba.
To. Na'am.
Bai halasta mutum ya sayar da ƙodar shi ba. Amma dai ya halasta ya ba da kyauta. Ya halasta ya ba da kyauta.
Ban magana. Na'am.
Amma bai halasta ya siyar ba. So haka nan akwai abubuwan da yake mallakinka ne, amma kun ba yadda ka ba da su ba.
Amma misali mutum ya yi ƙoƙarin, misali kan jini ɗin, ya ƙoƙari ya ta cin abu saboda jinin shi ya ƙaru don ya siyar.
Na'am. Wannan ba maudu'in shi ba ne, ba maudu'in shi ba ne, amma dai abin da malamai suka ce a dunkule, baya halasta ka sayar da wannan abun, amma dai ya halasta ka ainihin ba da taimaka.
To malam. Na'am. To shi kenan, ba laifi.
Ka kalli fatawa lajnatu da'ima malaman mamlakatul arabiyyah saudiya, Allah ya musu sakaya da alkhairi, su suka ba da wannan ainihin fatawar. So da haka waɗannan abubuwan ba a ba da jinginan su.
Masha. Na'am.
Amma gida, mota, waya,
Na'am.
abubuwa makamantan wannan, to duk mutum ya halasta ya ɗauke su ya ba da su a matsayin jingina, a ba shi wani kuɗi. Idan Allah ta'ala ya ba shi daman ya biya, fanima, in bai biya ba, to nan kuma sai a saida.
Sai a saida.
Nan alƙalai suke, domin Allah ta'ala yana cewa falyu'addil ladhi itmina amanatahu Yattaqillaha rabbahu, wanda aka ba da abin nan ya ji tsoron Allah ya mayar da shi.
Wala
Idan ya ki kuma, to akwai alkali, akwai hukuma. Shi yasa Allah ya ce wala yabkhas minhu shay'a. So da haka wannan shine dai a taƙaice, ana ba da jinginan da duk abin da ya halasta a sayar da shi.
Na'am.
Duk abin da bai halasta a sayar da shi ba, to ba za a ba da jinginan shi ba. Wal ilmu inda Allah.
To nan kai tsaye kenan malam, sai mu dira inda ka hango mana ɗazu ɗin nan sharuɗan abin nan jingina, wasu sharuɗa ne mutum zai cika sannan.
Na'am. Na'am. Ba da jingina. Na'am. Yawwa. To kaman yadda muka ishara a baya, ka san muka ce sai an samu rukunai.
Na'am.
Waɗannan turaku guda huɗu wanda da su ne jingina take tabbatuwa.
Na'am.
Ya zama an samu mai ba da jinginan da mai karɓan jinginan da abin da za a ba da a matsayin jingina da kuma bashi da za a ansa.
Mm. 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 Sai kuma siga wanda a hankalce dama dai dole za ta shigo.
Yawwa, shine yana ga cikin ainihin sharut ɗin.
Ok, yana cikin shuruɗ.
Yana ga cikin sharut da malamai suka ce ko da an samu waɗannan abubuwa guda huɗu, sai an sa kuma shi arrahinu wanda zai ba da ainihin jingina ya zama ja'iz.
Mm. Na'am. Na'am, wanda shi ne ke buƙatan bashi.
Na'am, ya zama ja'izu tasarruf.
Na'am.
Ya zama a shari'a ta ba shi daman ya yi ainihin sarrafa dukiyarsa.
Na'am.
Ba a ansa a hannun ƙaramin yaro kamar yadda yake a bashi, ko mahaukaci ko safihi.
Mm. Na'am. Ko wanda shari'a ta ce mai ya ci bashi da yawa aka yi mai hajibu, shi ma kenan ba zai shigo ba.
Yawwa, dukiya duk ba zai yi ba, saboda dukiyar shi ta tashi daga hannun shari'a, ta riƙe sai ya samu ya warware matsalolin shi.
Na'am. Ta riƙe ta. Na'am.
Da haka akwai mutanen da suke su ba mahaukata ba ne da hankalinsu, amma kuma wawaye ne, suna da ƙarancin tunani, suna da ƙarancin hankali.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To irin waɗannan ba a jingina da su, ko kuma ba sa ba da jingina
Na'am. Ta zama tabbatacciya.
ta zama tabbatacciya, sai ya zama mutumin ne wanda shari'a ta ba shi dama ya ainihin wato sarrafa dukiyarsa.
Na'am. Dukiyarsa.
Abu na biyu, sai an samu al'ijab wal qabul,
To.
karɓa da badawa.
Na'am.
Ka gane ko? Dole sai an samu wanda zai ba da kuma a samu wanda zai karɓa.
Mm.
Sa'an nan sai an samu na baka kuma ka karɓa.
Mm. Na'am.
Baya halasta ka zo ka anshi bashi a hannuna na 100,000.
Na'am.
Bayan na ɗauki wannan bashin na baka, kawai sai in je in ɗauke motarka a matsayin jingina.
Ba tare da ka yadda ko ka amsa ce ba a ƙulla.
Ai ba a yi ba, ban ce na baka ka ce na ka karɓa ba. Kamar aure ne, mutum zai gama 'yan mutane ne kawai ya ce ya aure ta?
Gada-gada kenan.
Ai dole sai an ce an ba da,
Na'am.
kai kuma ka ce ka karɓa, ko kuma wakilinka ya karɓan maka.
Na amsa, eh. Eh.
Da haka shi al'amarin jingina sai an samu mai badawa kuma an samu mai karɓa.
Na'am. Mai amsa kuma.
Sa'annan in an same su, sai an samu badawan kuma an samu amsan.
Na'am. Da amsan. Mm.
Samun mai bayarwa da mai ansa kawai bai sa jingina ta zama ta inganta, sai an samu bayarwan kuma an samu karɓa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na san insha Allah mutane za su fahimta.
Insha Allah.
Yawwa. To abu na gaba, sai an samu kuma sanin gwargwadon abin da za a ba da jingina shi.
Na'am. In wani abu ne da ke karɓan gwargwadon.
Karkasuwa.
Eh.
Alal misali, mutum ne ya yi noma,
Na'am.
aka girbe masara shi ko shinkafa shi aka tara a sto,
Mm. Sai ya buƙaci ya ba da jingina.
sai bukaci ya ba da jingina a bashi wani abu.
Na'am.
To bai cewa shinkafa ta take sto na baya ta jingina, sai ya faɗi adadin kwano nawa ko buhu nawa ko ausuki nawa.
Eh. Sai ya faɗi adadin ko buhu nawa. Na'am. To.
Kaga dole sai an san gwargwadon shi.
Gwargwadon shi.
Abu na gaba kuma a san sifan shi da jinsin shi.
Na'am.
Mutum bai cewa nan ka bani bashin 100,000 in baka amfanin gona na.
Na'am.
A gero amfanin gona ne, shinkafa, doya, tumatir, alayyahu, albasa, duk amfanin gona ne.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Duk amfanin gona ne. Na'am.
To dole sai an san menene ka ba da, jinsinsa, kuma sai an san nau'in shi, kuma sai an san gwargwadon shi.
Me jinsin, me nau'in. Na. To.
Don Allah mala akwai shari'a ta fita musulunci?
Allahu akbar. Ma farratna fil kitabi min shay.
Babu shari'a ta fita ta musulunci kiyaye ainihin abubuwa.
Mm.
Sa'an nan a samu tabbatuwar wannan abin akwai shi.
Mm. Na'am. Na huɗu kenan.
Na huɗu, ya zama gashi ana kallo ko kuma ba a kallon shi, Amma kuma akwai shaidar shi, akwai shi.
Mm. Akwai alamun shi.
Alal misali, mutum ne yake da buƙatar ya ba da jingina a Abuja, sai ya ce na ba da jinginan gidana, kuma za a ƙulla jinginan ne a Abuja.
Na'am.
Kaga ba zai daga Abuja ka hango gidan a Kaduna ba, amma idan ya kawo takardar gidan fa, ka gani suna wani guri, amma ga takardar gidan, yawwa, mallakin shi ne, ko mukullin mota ko shaida ko takardar receipt ko wani abu makamancin wannan wanda yake tabbatar da cewa lalle wannan abun nashi ne, kuma janu wanda an tabbatar da wannan abun akwai shi kuma mallakinsa ne, to za a iya ba da ainihin jinginan wannan abu.
Eh, ma'ana eh, suna wani wuri can daban. Ga shaidan cewa dai abun na nan. Eh. Na'am. Mm. Yana nan. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Abu na gaba na biyar, ya zama wanda zai ba da jinginan ya zama wannan abun mallakan shi.
Na biyar kenan. Na'am. Na'am.
Alal misali, zan iya ba da jinginan mota ta a bani kuɗi, ko kuma ya zama motar ba tawa ba ce, ta mahaifina ne, amma shi mahaifina ya ba da izinin in ba da jingina.
Na'am. Na'am.
Ba dole ba ne jingina ta zama wai sai abin da mutum ya mallaka.
Zai zama matsayin granto kenan wannan.
Kamar garanto abin da ake a banki, idan ka je banki kana buƙatar kuɗi, za su ce za su ba kuɗi, amma sai ka kawo jingina.
Eh. Grant.
In ba ka shi su ce ka kawo garanto. To garanton nan shine yake madadin kai, ya zama abin da za a ba da mallakin shi ne, bayan mallakin shi ne ya zama da izininsa.
Mm. Mm. Mm.
To idan aka samu waɗannan, to shi kenan sai a ce ainihin sharɗin ansan jingina ya samu. Kaga mun faɗi abu biyar kenan.
Mm. Abubuwa biyar.
Abu na shida na ƙarshe shine shi wanda zai ba da dukiyar shi a bashi jingina ya zama ya karɓi wannan jinginar.
To. Mm.
Mutum bai zuwa takardun motan shi ya ce to ga takardun mota ta a bani kuɗi.
Mm. Sai in ya yadda zai ansa kenan.
Yawwa, kuma ko da ya karɓan ya gamsun sai ya karɓa.
Na'am.
Shi ne al'ijab wal qabul ɗin, sai ya zama ya karɓa, ya ansa a hannu ko ya wakilta an san mai ko wani abu wanda yake a ɗabi'ance a al'adance urufin wannan mutane yana nuna an yi gamsu, to shi kenan.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Waɗannan sharuɗa guda shida wanda da su ne tabbatuwarsu yake nuna ainihin wato jingina ta inganta.
Su ne guda shida. Na'am. Mm.
Zai iya zama idan mutane an yi jingina amma shari'a bata karɓa ba. Idan aka je gaban alkali, alkali zai iya warwarewa saboda bai cika ainihin sharuɗan nan da aka ambata ba.
Na'am. Zai warware shi. Na'am. Na'am.
Wal ilmu indallah.
To yanzu malam an yi jingina ya tabbata.
Na'am.
Na ba da abuna an bani bashi na tafi.
Na'am. Na'am.
Yanzu abun nan da na amsa ni wanda ni ne na ba da bashi na anshi kaya na aji.
Na'am.
Menene hukunce-hukunce ko menene shari'a ta ce mun dangane da yin amfani da wannan abun?
Na'am.
Shin ya halatta in amfana da shi? In ci in abinci ne, in abin nan misali dai.
To, al'aslu shine bai halasta ba.
Na'am.
Mutum ne ya baka mota,
To.
wannan motar ya baka ita, kai ka bashi kuɗi, to bai halasta ka je ka hau wannan motar ba
Mm. Na'am.
sai da izininsa.
Na'am.
Idan ya ce to ga motar nan na baka
Mm.
a matsayin jingina, ni kuma na anshi kuɗi, to amma na baka damar ka hau motar.
Na'am. Eh. Eh.
To baka daman nan da ya ka hau motar, to ya tarattaba alaihi wasu abubuwa kuma.
Na'am. Abubuwa da la'alla wasu za mu zo nan gaba kansu.
Yawwa, bi ma'ana idan na taƙaitu ga abin da ka yi tambaya a kai, shine baya halasta a ba da jingina wanda ya anshi jingina ya yi amfani da abin da ya ansa na jingina sai da izinin
Eh. To, eh. Na'am. Izinin wanda ya mai sai da izinin mai abun.
shi kenan taƙaice.
Na'am.
Amma al'aslu idan ka ba da jingina ko kaka anshi jingina aka yi shiru ba a yi magana ba, to aje shi za ka yi, ba za ka taɓa amfani da shi ba.
Na'am. Ajiye shi kawai ake yi. Mm. To amma nan abin da ya danganci idan wannan abun da aka ba da jingina abu ne da ke buƙatan a mai hidima, kamar dabba ne, kaga ai ba za a bar dabba ba abinci ba.
Na'am. Ba abinci ba, gaskiya ne.
Kaman me kenan kuma, kaman gona ne, kaga ba za a bar ta ba a bata ruwa ba in noman rani ne ko abun nan da sauransu, ko abun nan kai abun nan da sauransu wanda Yana tasiri wurin fitowar shuka.
Gona wanda ba noma ko ba abin nan, eh. Na'am. Na'am.
To kaga akwai abun da ke buƙatan a mai hidima.
Kula.
Shi wannan hidiman me alaƙan shi da amfanuwa da shi wanda abin ya dawo hannun shi zai?
To abu na farko dai ya kamata mu fahimci wane ne yake da haƙƙin ya kula da
Na'am.
jingina.
Na'am.
Misali na ba da saniya ta, an bani kuɗi.
Eh.
To yanzu saniyan nan da take ta koma can gurin wanda suka bani kuɗi.
Da ta koma can. Na'am.
Wane ne zai kula da abincinta? Wane ne zai kula da shanta?
Shan.
Wane ne zai kula da lafiyanta?
Na'am.
To bari mu tambaya cikin tambaya.
To.
Saniya ta waye?
Saniya ta ka ce.
Tawa ce?
Ni da ka bani.
To tun da saniya tawa ce, to a kaina ne ciyar da ita da shayarta.
Eh. Ma'ana dan an ban jingina ta da hannuna bai nuna ta zama mallakina.
Ba ta zama mallakinka ba. Da haka ba za ka yi amfani da ita ba.
Dan sai ta zama mallakina ne kenan zan yi mata hidima.
Yawwa, yawwa, ba za ka taba iya, ba za ka ciyar da ita ba, ka sha da ita ba.
Ma'ana hidimanta bai zama dole a kaina ba tunda ba tawa ba ce.
Sai da sharaɗi ɗaya.
To.
Yaushe ne sharaɗin? Idan ya zama za ka ci moriyarta.
Na'am.
Al misali na baka saniya a matsayin jingina.
Na'am.
Kuma kana tatsan nonanta, kana sha, kana yin fura.
Eh. An yi sharaɗin cewa ba laifi ka tatsi nonon.
To kai sai ka dinga ciyar da ita.
Sai ka ce da na'am.
Kaga ciyar da ita nan da za ka yi shine muƙabil
Makwafin. Na'am.
na ainihin amfanuwa da kake da ita.
Na'am.
Mota. Na baka mota ta, na anshi kuɗin ka matsayin jingina.
Na'am.
To za ka je ka ajiye mota ne. Amma kuma sai ka ce, Shu'aibu, ina buƙatar fa in ɗanɗana motar nan.
Eh. In ɗan ɗanɗana. Eh.
Sai ce sai ka sai mata fetur.
Mai in kuma ta ɗan juye da sauransu.
Kai mata juye. Duk abin take buƙata wanda yake shine muƙabil na ainihin amfanuwarka, to ya halasta ka ja mata mai, kai mata juye, amma ba ɗora maka kai mata fenti ba ko ka sake mata sit ɗin kujeru.
Eh. Na'am. Mm. Mm.
Duk wannan bai da alaka da amfanuwarka.
Eh.
To don haka wanda aka bashi jingina
Na'am. Mm.
ya karɓi jingina, ba ruwan shi da kula da abin sai in zai ci moriyar shi.
Mm. Mm. Da sharaɗi da izini.
Da sharaɗi, kamar idan abin da ake tsotson nono ne, kamar saniya ko tinkiya, to zai ciyar da ita.
Mm. Mm.
Idan abin da ake hawa ne kamar mashin ko mota, da izini shi ma fa, to zai ainihin sa mishi fetur, zai mai juye da abin da dai wannan abin yake buƙata.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To sai ya zama hidimar da kake yi to tana makwafin cin moriyar wannan abin da kake yi.
Mm. Na'am.
Amma idan gida ne fa malam, alal misali, kaga yanzu na ba da gida, to bai halasta in je in kwana a ciki ba.
Sai to. Eh. Kai da aka ba ɗin, kai da ka anshi jingina.
Ni da aka bani gida, gida na ba da kuɗi misali, bai halasta in kwana a ciki ba ko in sauke baƙi, amma sai in an bani izini.
Eh. Ka kwana ka je ka. Na'am.
To idan aka bani izini, to kun ba aka biyo ni ba kun ga ce to wani fatin da ka soke baki kuma ka kawo wani abu.
Ka kawo kuɗin haya.
A'a, la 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 la. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba.
Jarra naf'an fa huwa riban.
Duk wani bashi da kuma bashin kuma ya jawo wani amfani, to ya zama riba.
Mm.
Saboda shi gida dan na kwana a ciki bai da buƙatar wani abu.
Bai buƙatan ɗawainiya.
Bai da buƙatar gida. Amma da zai zama gidan nan na shige shi, sai na kukkunna fankoki, na kukkunna AC, na sa injin ɗin jan ruwa a cikin rijiya.
Na'am. Mm. Na'am. Za a ja wuta. Eh.
Ka gane? To kaga yanzu zan ja fetur ko kuma zan shiya lantarki.
Da za ka sha lantarki. Ga shi ke yadda ake yayin mai katin nan yanzu.
Yauwa, to shikenan, to sai a ce in biya gwargwadon zaman da ne a gidan nan na wata 6 ko na sauke baƙi na wata 6, to zan biya kuɗin NEPA.
Na'am. Mm. Na'am.
Idan famfo ne a gidan, zan biya kuɗin famfo da dai abu makamantan haka.
Mm. Mm. Mm.
Amma idan ya zama abu ne wanda yake ba a motsi, baya motsi, ba amfanuwa da shi,
Mm. Na'am. Kaman zinari, kaman.
kamar zinari, kaga ba zan sa shi in yi ado ba.
Na'am.
Mace daman maza ba sa sa zinari, to mace misali ba za ta sa ba.
Ba za ta sa ba.
Idan aka kuma ba ta izini ta sa, a ce to ke ga kuɗi ki an ansa, ga jinginan zinari, sai ce to da Allah zan je biki, kun ba ni dama in sa, sai a ce to ba laifi ki ɗan ɗana.
Eh. Na'am. Mm.
To idan ta ɗana kun ba za a shi wani abu a gurinta ba, tunda an riga an gamsu.
Mm. Na'am. Eh.
To shikenan ta ci wannan moriyar ba tare da ta ba da wani abu ba.
Mm. To yanzu malam, duk wannan abubuwan da ka lissafo, yin ma abu ɗawainiya da amfanuwa da shi, me alaƙan shi kuma da abin da ya shafi waɗansu abubuwan da akan iya ba da su jingina amma kuma sukan ƙaru, kamar dabba ta haihu ko kuma gona ta yi 'ya'ya, Ko kuma dai wani abu da kan iya ƙaruwa.
Na'am. Na'am. Ta 'ya'yan itace. Gaskiya ne.
Shi wannan ƙaruwan nawa ne ne?
A dukiyar ta waye? Mu ce dabba.
Na'am, dukiyan ta asalin mai shi ne.
Yanzu ni ne na baka saniya,
Eh, ka anshi bashi.
sai na anshi bashinka.
Mm.
Allah karɓa mu da bashi.
To amin malam.
Ko?
Eh.
Ko bari mu misali da wani dai ya fi daɗi daɗi. Wani ne ya anshi bashi.
Eh.
Saboda manzo Allah ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrami.
Na'am.
Sai ya ba da saniyar shi.
Mm.
Saniyan nan sai ta samu ciki, sai ta haihu a gidan wanda ya anshi jingina,
Mm. Mm. Kuma yana ciyar da ita, yana tatsan nononta, yana amfanar.
kuma shi yake ciyar da ita, yana tatsan nonanta.
Eh.
To ɗan da ta haifa na waye?
Eh.
Ɗan saniyan nan na mai akuya, na mai a saniyan.
Ko na asalin mai shi ne.
Yawwa, eh.
Ba zan ce yanzu tunda ai ni na ciyar da ita ba kuma.
Ai da ka ciyar da ita ba ka sha nonanta ba?
Na'am.
Tunda ka sha nonanta, to wannan shan nonanta da kai shine naka fa'idar.
Mm. Na'am.
Amma ɗan da ta haifa
Na asalin mai shi ne.
na asalin mai shi ne.
To kaga daɗin shari'a kenan, duk wani hanya da za a yi rigima ko a yi cece kuce duk an tattoshe shi.
Yawwa, ana magana malam, ana magana, ana magana. Ai shari'ar musulunci za ka yi mamakin ta malam. Shi yasa muke ƙara godiya.
Ba ta bar komin ƙanƙantan abu ba.
Ba wani kankanci, ai ba ka sanin kankanci sai kana zuwa kotu, sai ka dinga jin rigingimu ga sunan barkatai. Kila wani ya zo an ce za a yi shiri na musamman akan jingina, sai ce to ne ma abin tattauna akan jingina.
Na'am.
So amma in ka dinji masail wanda malaman musulunci suke fitarwa, sai ga ashe yana da buƙatar kuwa a ainihin tattauna akan shi.
Na'am. A fayyace shi a yi bayani.
Ƙwaran gaske, ƙwaran gaske.
Mm. To har wa yau dai malam, kuma har yanzu abubuwa dai da dama suna da alaƙa da shi wannan al'amarin jingina.
Yawwa. Na'am. Al'amarin jingina.
Ka bani jingina yanzu sai shekara ta zagayo kuma daidai gwargwadon abin da ka ban na wannan jinginan ya isa a fitar mai zakka.
Na'am.
Gashi shekara ta zagayo.
Na'am.
Kai za ka fitar da zakkan ko ni ko zakkan ta saraya?
Ina za ta saraya?
To
Ai ta zakka haƙƙin Allah ne bayan Allah, duk haƙƙi ce na dukiya.
za a ba bayinsa. Na'am.
Ai ita zakka malata aka cikin muhimman al'amura.
Na'am.
Shi yasa aka ce ko da ƙaramin yaro ne, in yana da dukiyar ba da zakka, za a cire zakkar.
Mm. Za a cire. Na'am. Ba sharaɗin sai baligi ko dukiya ne.
A ai haƙƙi ce ta dukiya, haƙƙi ne dukiyar ake kallo ba mai dukiyar ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa. So da haka faɗin zakka ta faɗi ba ta faɗi ba.
Mm.
Mutum ya ɗauki ainihin wato ya ba da bashi, sai ya ba da gonarsa farkon damina.
To wane ne zai? Na'am. Mm. Ta isa nisabi ko?
Aka ci gaba da lura da gona har bai biya kuɗi ba har shekara ta zagayo, sai ya zama an fidda, an yi noma, an yi huɗa, an fidda amfanin gona, an sa ya kai nisabi.
Na'am.
To wane ne zai fidda zakka?
Mm.
Fidda zakka yana kan shi mai dukiyar ne asalata.
Mm.
Wato mu fahimci cewa fa ba da jingina bai nuna wai abu mutum ya fita da abin shi ba.
Abin ya mallake shi ko?
A'a, wannan hifzul mali ne.
Eh.
Ka ba da jinginar dukiyarka ne don dukiyarka ehen.
Ka tabbatar da dai za ka ba da, za ka dawo da abin da ka amsa ne.
Ehen. Da haka duk abin da yake kanka inda dukiyar nan na hannunka, to yanzu ma yana kanka kula da shi da fitar da haƙƙinsa da makamantan wannan yana kanka.
Na'am. Mm. To Allah ya samu.
Da haka shi mai dukiya shi zai fitar da zakkanta kuma ya ba da ita ga wanda yake so.
Mm. Mm.
Idan ma wanda yake kula da ainihin jinginan ya cancanta a bashi zakka, za a ɗauka a bashi.
Mm. Mm. To akwai wani kuma in ce point kenan ko nukta wanda shi ma zai iya zamowa.
To faɗa da Hausa, duk dai waɗannan kalmomin guda biyu ba Hausa ba ne.
To akwai wani daidai wani illa da za ta iya haifar da kawo rigingimu malam tsakanin al'umma.
Na'am, wata gaba ko?
Wata gaba dangane da abin da ya shafi wannan abu da muke tattaunawa, wato jingina.
Na'am. Na'am.
Shine yanzu ka ban jinginan nan tiryan tiryan, mun yadda kowa an yarjejeniya, ka tafi da bashi, na riƙe jingina.
Na'am. Na'am.
Kwatsam wannan jinginan sai ta halaka, ta ɗalɗalce, ta ɓaci, ta lalace.
Na'am.
Menene shari'a ta ce dangane da haka? Shin shikenan ka yi asaranta, ni kuma na sha banza, koko dai wane ne zai ko zan biya ka, koko shari'a ta ce sai ka yi haƙuri misali?
Wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Al'aslu ba ka ɗaukan dukiyarka ka ba da ita jingina sai ga wanda ka yadda da shi.
Mm. Mm.
To shi ko wanda aka yadda da shi amintacce ne.
Na'am, amin.
Tunda amintacce ne, da za ka ɗauki misali mota ka ba da ita jingina,
Mm. Mm.
Da ka ba da ita jingina, sai kuma ka yadda da wanda ka baya jingina nan ya hau motar da sharɗin zai sa mata mai, zai mata juye da makamantansu.
Na'am. Na'am.
Kawai sai ya fita, yana tafiya sai ya hatsari.
Subhanallah.
Allah ka tsare mu ka kare mu.
Amin malam.
Sai mota ta yi kwandem. To al'aslu kai asara. Sai da sharaɗi ɗaya.
Na'am.
Sharaɗin shine sai wanda aka bashi jingina idan ya zama ya yi ganganci.
Na'am. Ana in yayi gudu ne over speed,
Ya yi gudu, ƙila an ce ba a yadda a yi gudu ya wuce 120 ba, sai je ya gudu 180, kai ko 130 ya yi, ya wuce iyaka, ya yi hatsari, to sai ya biya.
sai shi 250 ko Eh, ya dai wuce dai. Na'am. In hakan ya tabbata to shi.
Yawwa, ko kuma ya zama
Na'am. Ya yi.
ya bi hanya mara kyau, hanyar da aka san ana aiki ya bi.
Na'am. Ko akwai ramuka ko dai.
Yawwa, ko kuma aka sace motar
Na'am. Kuma shi ne ya bari aka sace.
kuma shi ya bari. Misali ya zo zai je gidan mai ko zai sha mai, kawai sai ya zo a bakin hanya, sai irin abin nan da ake a Saudi Arabia.
Na'am. Sai batta.
Kan Saudi Arabia ba cika kashe mota ba, sai ga mutum ya zo ƙofar shago zai yi siyayya, kawai sai ya bar mota a kunne da AC da komai da ki da komai, kawai ya fita, sai dai ya sa double sigina ya dan dai yawa, sai ya ce bari ya zo Zaria ya haka, ko ya je Kano.
Eh. Kawai ya batta. Da komi. Eh. Sai ce to bari ya ɗan yi wannan a Zaria misali. Ko ya zo Kano.
Kawai sai ya ajiye mota, sai aka sace.
Na'am. Eh.
To idan aka sace motar nan a Kano, sai mu ce sai ka biya saboda ka yi ganganci.
To. Ya yi sakaci.
Amma mutum ne ya ɗauki mota aka ba shi jingina, Malam Abubakar, ya kai ta cikin gidan shi, a cikin sto ya kulle gidan shi, duk wani matakai yayi, barayi suka zo cikin dare suka ɓalla ƙofa suka sace mota, to ba zai biya ba.
Na'am. Ya kulle. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma idan shi ya yi sakaci, to sai ya biya. Kaga wannan shine shari'a ta musulunci, adalci, kula da haƙƙin kowa, ba a cutar da kowa ba.
Na'am. To, malamin koro bayanai wanda akwai wata gaba mai mahimmanci da na so a ce mun ɗan tattauna ta, amma kuma lokaci ya mana halinta.
Wace gaba ce?
Amma har wa yau dai na san ka saba mana alfarma da karamci na ƙoƙarin sake dawowa ka kasance da mu cikin wannan shiri.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zan so ka mana alkawarin zaka, in Allah ya ba mu izini, za mu dawo mu ƙara tattauna wannan gaba da tana da alaƙa da abubuwa uku.
Na'am.
Mun yi biyu, yanzu saura ɗaya.
Na'am. Na'am.
Mun yi abin da ya shafi bashi, mun kuma yi abin da ya shafi jingina, akwai kuma abin da ya shafi ajiya.
Na'am. Na'am.
Wannan abubuwa guda uku, akwai wani abu da na tabbata mutane suna da alaƙa da shi mai ƙarfi ta yadda abun ya zamo ana yin shi da yawa a eriyan mu, ɓangaren mu, ƙasar Hausa, wanda yake shine adashi.
Ƙasar Hausa. Na'am.
To insha Allah dai in ka amince zan gaya ma masu saurare da kallo shiri na gaba in Allah yadda to za mu tattauna, za mu taɓo abin da ya shafi menene hukuncin adashi a shari'a, mu ji me ya aka yi, me alaƙan adashi da waɗannan abubuwa guda uku da muka yi bayani.
Na'am. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu aron rayuwar.
To amin amin.
Idan Allah ya sa muna da sauran numfashi, matuƙar aka kawo goron gayyata, to a shirye ke insha Allah mu karɓa.
Na'am. Na'am. To Allah ya ba mu izini. Masu kallo da saurare, a daidai wannan lokaci har ya mana halin shi, za mu haƙura mu tattara namu ina mu.
Amin.
Muna muku fatan alkhairi, muna muku fatan alkhairi, muna sa rai ku sake kasantuwa da mu a cikin shiri na gaba domin ku ƙara jin abubuwa da shari'a ta tattala domin abubuwan da ke da alaƙa da mu'amalolinmu da kuma waɗanda suke da alaƙa da ibadu tsakaninmu da Allah. A nan ne zan ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.